الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma wakilin Arewa wanda ke tare da mu a wannan majalisi mai albarka don wakiltar mai girma Madakin Kano, yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan wuri gaba ɗaya, musamman dattijai da ke bayana da matasa da ke gaba dama da haguna, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 13 ga watan Almuharram, watan farko a kalandar Musulunci, a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda nake tsammanin shine yammaci na 11 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiya. Wannan haɗuwa tamu an so ta tabbata tun kafin babbar sallah, kuma waɗansu mutane sun zo daga wurare daban-daban don halartar wannan majalisi mai albarka, amma kuma Ubangiji ta'ala mai kaddara komai bai kaddara haɗuwar mu a wancan lokaci ba, domin duk abin da kuka so ya faru baya faruwa sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda aka ce zantar da mu akai, haƙƙin da iyaye suke da shi akan ƴaƴansu da kuma wanda su ƴaƴa suke da shi akan iyayensu. Domin irin yadda iyaye suke da haƙƙi akan ƴaƴa, su ma ƴaƴa ɗin suna da haƙƙi akan iyayensu. Za mu tattauna akan wannan matsala muna masu neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu ɗofanar haske na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyaye suna da girma a cikin addinin Musulunci, haƙƙinsu kuma yana da girma a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Iyaye suna da mutunci, suna da daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya ƙaddara su zama su ne sababi na zuwan mu duniya, ya ƙaddara kasancewarsu hanyar da muka bi don zuwa duniya. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, a ayoyi cikin Suratul Bakara, waɗansu ayoyin a cikin Suratul Nisa, waɗansu a cikin Suratul Isra, wata ayar a cikin Suratul Ankabut, da waɗansu ayoyin da ke cikin Suratul Luqman, da waɗansu da ke cikin Suratul Ahqaf, duk yayi bayani akan matsayin iyaye. Kawo waɗannan ayoyi gaba ɗayansu tare da fassara su zai zama dogon bayani, amma ɗaukan wani kaso daga cikinsu a matsayin misali zai iya wakiltar sauran da ba a kawo ba. Babban abin da ya kamata ka fahimta shine, idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin haƙƙinsa na a bautata masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, sai ya kawo abu na biyu, shine kyautata ma iyaye da ihsani zuwa gare su.
Haka yayi mana a matsayin mu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Haka kuma yayi wa al'ummar Banu Isra'ilawa da suka zo kafin mu, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya ce ku bautata ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani, sannan kuma ku kyautata ma iyalin, ku kyautata ma iyayenku. Ubangiji ta'ala ce Allah ya zartas Allah ta'budu illa iya, kar ku bautawa kowa sai shi, sannan kuma bil walidaini ihsana, ku kyautata wa mahaifanku. Ubangiji ta'ala ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, tunawa al'umma lokacin da muka riki alƙawalin Banu Isra'ilawa, wato zurriyar gidan Yaqub alaihi salam, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, mahaifa guda biyu ku kyautata musu. Ashe umarni ne na Allah da ke cikin Attaura, umarni ne nashi da ke cikin Linjila, umarni ne nashi da ke cikin Zabura, umarni ne nashi da ke cikin Alkur'ani mai girma, cewa kada a bautata wa kowa sai shi, sannan a kyautata wa mahaifa. Bari in ɗauki misali guda ɗaya, aya biyu da ke jere da juna a cikin Suratul Luqman, inda Ubangiji ta'ala ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya ta 14 da ta 15 a cikin Suratul Luqman. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, hakika mun yi wasici ga ɗan adam dangane da mahaifansa guda biyu. Mun yi masa wasiyar ya ga girmansu, ya mutunta su, ya darjanta su, ya yi musu ɗa'a da biyayya, ya kula da haƙƙinsu. Ya tuna cewa hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Cikinta a zango na farko ya gadar mata da rauni idan an kwatanta da halin da take ciki kafin ta samu ciki din. Ciki a zango na biyu ya gadar mata da ƙarin rauni ɗoriya akan raunin farko. Haka a zangonsa na uku, haka a zangonsa na huɗu, har ya je lokacin da za ta fara naƙuda, lokacin da take samun kanta cikin rauni sama da dukkan raunin da ya taɓa wucewa a baya. Take samun kanta a wani abu mai kama da siraɗi, shin za ta haihu lafiya ko ba za ta haihu lafiya ba? Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarsa ta ɗauki ɗawainiyarsa. Ya tuna irin wannan wahala da mahaifiyarsa ta yi a sanadiyarsa. Magwas, ƙwarnafi, amai, kasala, rashin bacci, rashin jin daɗin abinci, rashin jin daɗin ɗanɗanon dukkan wani abu ma'abucin ɗanɗano, saboda kai saboda ni. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Bayan ta haihu ɗawainiya bata ƙare ba. Wa fisaluhu fi amayin, tana tallafa da shi yana shan nonanta, yana barci akan cinyarta, ya yi mata bawali, ya yi mata tumbuɗi, ya yi mata bayan gida, duk ta ɗauki ɗawainiyarsa. Ba ta iya barci sai ya yi barci, hankalinta baya kwantawa in nashi na tashi. In ta ji yunwa ya ji yunwa, ta fifita ya ci abinci kafin ta ci. In ta ji kishirwa ya ji kishirwa, ta fifita ya fara shan ruwa kafin ita ta sha. In wani abu ya zo zai faɗo kansa, za ta kare ya faɗa kan hannunta dan abin ya lahanta ta kar ya lahanta shi. Duk a cikin wannan kana cikin rauni, cikin matsananciyar buƙatar da baka iya wa kanka komai, fi amaina a shekaru biyan farko na rayuwarka. Ubangiji ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya kai dan adam, ka yi bauta a gare ni ni kadai, sannan ka kyautata mu iyayenka, ka gode musu. Godiya ga Allah, bauta a gare shi shi kadai ba tare da an hada shi da abokin tarayya ba. Godiya ga iyaye, da'a da biyayya da girmamawa da darjantawa. Ilayyal masir, ya zuwa gare ni makoma take, inji Allah ta'ala. Da haka wannan na nuna girman haƙƙin iyaye. Amma ayar gaba sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Idan mahaifa sun yi ƙoƙarin jan ka su dora ka akan ka hada Allah da wani wajen bauta, Ka kafirce ma Allah ko ka bijire masa, ka saba wa dokarsa, ka yi sakaci da wani wajibi cikin wajibansa, fala tuti'huma, to ba za ka yi musu da'a ko biyayya ba, dan haƙƙin Allah ya fi haƙƙin su girma. Lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin bukatarsu da buƙatar Allah, to ana gabatar da buƙatar Allah ne akan bukatarsu. Lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin abin da suke so ka yi musu da abin da manzan Allah ke so ka yi, to za ka fifita biyayya ga manzan Allah sama da su. Amma banda Allah da manzan Allah, ba wanda ake fifita biyayyarsa akan biyayyar iyaye, da'a gare shi kan da'a ga iyaye. Fala tutihuma, in sun ce ka bijire mun, karkai musu biyayya. Amma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, kayi tarayya da su a cikin duniya kana mai kyautatawa, kana mai kyautata mu'amalar ka tsakaninka da su, wajen magana kana girmama su, wajen zaman tare kana mutunta su. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin dukkan wanda yake komawa zuwa gare ni ta hanyar kaɗai tare da ibada, ta hanyar bin umarnina. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku gaba ɗaya kai da iyayen zuwa gare ni take, inji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ne kuma zan labarta muku abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Waɗannan ayoyi guda biyu sun wakilci sauran ayoyi da ke cikin surorin da na ishara zuwa gare su, waɗanda suke nuna kyautata ma iyaye da biyayya a gare su. Bari mu shiga cikin wani abu na taskar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da hadisin da na ɗauka na yi masa gajeruwar matashiya da zan faɗe ta, sannan mu shiga cikinsa don ku ga dacewa da juna tsakanin matashiyar da hadisin. Matashiya ta farko, biyayya ga iyaye na daga cikin mafi kyawun aiki da Allah yake so. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, a cikin ayyuka waɗanne ne Allah ya fi ƙauna? Sai manzo Allah ce, as-salatu ala waqtiha, sallah a lokacinta na farko. Qultu thumma ayyu, sannan nace da shi, sannan sai wani aiki? Kala, ya ce sai manzo Allah ce, birrul walidaini, biyayya ga mahaifa. Qultu thumma ayyu, sannan na tambaye shi nace, sannan wani aiki? Kala, sai ya ce, al jihadu fi sabilillahi, yin jihadi da gwagwarmaya don yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Waɗannan kaga su ne mafifita ayyuka da musulmi zai a ban kasa. Ba aikin da Allah yake so sama da waɗannan ayyuka cikin ayyuka na ibada, wanda a ciki biyayya ga iyaye na ciki. Abu na biyu, girman sakamakon da mahaifi ke da shi akan ɗansa. Ma'ana, me zan yi in sakanta wa mahaifina ɗawainiyata da ya ɗauka ina yaro? Me zan yi in kyautata wa mahaifiyata ɗawainiyata da ta ɗauka, ta ɗauki ciki na, ta sha wahala a sanadiyyata? Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la yajzi walidun waladun walidan, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqahu. Babu abin da ɗa zai yi yayi wa mahaifinsa sakamako sai fa in ya je ya same shi ne a kasuwar bayi, ya cire kuɗi ya sai mahaifin nashi yana ƙangin bauta, sannan ya ‘yantar da shi. To wannan idan ya yi haka, ƙila shi ne abin da za a ce ya kwatanta sakan yawa mahaifinsa ɗawainiyar da ya masa, ko ya kwatanta sakan yawa mahaifiyarsa ɗawainiyar da ta yi masa. Wani hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Sannan kuma abu na gaba, kyautatawa mahaifa daidai ke da jihadi a cikin addinin Musulunci. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce da shi, ubayi uka alal hijrati wal jihad, na zo don in yi maka mubaya'a akan hijira, zan bar garinmu in zo Madina inda kake, zan bar maka in zo inda kake, wal jihad, na zo kuma don in yi maka mubaya'a akan jihadi, in yi amfani da dukiyata da raina don yaɗa kalmar Allah. Abtagi bi zalika al-ajra min Allah ta'ala, ina neman lada daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala kan yin hakan. Manzo Allah sai ce da shi, fa hallaka min walidayka ahadun hayyun, a cikin mahaifanka akwai ɗaya da yake da rai ko duka su biyu suna da rai? Zai baro garinsa ya zo Madina wajen Annabi dan hijira dan jihadi.
Sai ya tambaye shi, iyayenka suna da rai ko ɗaya daga cikin su? Qala na'am bal kilahuma. Sai ce duka guda biyun suna da rai. Qala, sai manzon Allah ce, fatabtagil ajra min Allah, kuma kana neman lada daga Allah ne akan hakan? Qala na'am, ya ce ƙwarai ina neman lada daga wajen Allah. Qala, sai manzon Allah ce, farji ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, koma wajen mahaifanka ka kyautata mu'amala da su, a madadin ka zo jihadi, a madadin ka zo hijira. Ku duba fa ya uwa girman hijira, ya kai matsayin mutumin da ya yi imani bai yi hijira ba da gangan ba uzuri. Ayoyi cikin suratul nisa'i suna zargin shi kan haka. Allah ya zarge su da cewa innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wanda bai hijira fa aka ce sakamakon sa wutar jahannama in ba tare da uzuri ba. Sai aka ce illal mustadafina min ar-rijal wan nisa wal wilidan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Sai masu rauni cikin yara ƙanana da mata da waɗansu cikin mazaje dattijai waɗanda ba su da wata dabara, ba hanyar da za su bi su yi hijira, wannan Allah ya musu rangwame. Amma tare da haka ga wani ya zo da lafiyarsa yana son yi hijira, manzan Allah ya ce ya zauna a gida ya kyautata mu'amala da mahaifansa a madadin hijira din, a madadin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, Imam Muslim da Imam Bukhari duk sun ruwaito shi. Lafazin da na kawo na Muslim ne. Sannan ya ƴan uwa musulmi, yardar Allah madaukakin sarki tana cikin yardar mahaifa. Idan har mahaifa suka yarda da kai, Allah zai yarda da kai. Idan mahaifa suka ƙika akan abin da suke da gaskiya a shari'ance, Allah ba zai taɓa yarda da kai ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ridar rabbi fi ridal walid wa sakhtuhu fi sakhatil walid. Yaddan Ubangiji tana cikin yaddar mahaifi. Idan an ce mahaifi, ya shafi uwa, ya shafi uba. Fushin Ubangiji na cikin fushin mahaifi. Ma'ana duk wanda Allah madaukakin sarki zai yarda da shi, to zai yarda da shi ne bayan iyayensa sun yarda da shi. Dukkan wanda kuma ya yarda iyayensa suka yi fushi da shi, to ya jawo wa kansa fushin Allah a ranar tashin kiyama. Allah tsare mu. Abu na gaba, ya'yan uwa, akan bi iyaye ne cikin abin da ake so da ma wanda ba a so. Idan mahaifinka ya ce yi kaza kuma baka son abin, abin kuma ba sako ba ne, wani abu ne cikin al'amura naka na rayuwarka na duniya, baka so ya ce ka yi, to dole ka bari. Idan mahaifinka kuma ya ce bar kaza, kai kuma baka son ka rabu da abin, abin nan ko ba ibada ba ce, a nan wajibi ne ka haƙura da son ka ka kaucewa wannan abin. Ƙa'ida kenan. Mahaifi ba zai ce kar kai sallah ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin Allah ne. Ba zai ce kar kai azumi ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin Allah ne. Amma abin da ba ibada ba, wani abu cikin mu'amala na rayuwa ta duniya, idan kana so mahaifinka baya so, mahaifi ya ce ka bari, to dole ka haƙura da sanka. Idan kuma ya ce ka yi, shi yana so, kai kuma baka so, a nan gurin dole ka haƙura da rashin sanka ka riƙe wannan abin. Ga hadisi kan haka. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kana tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha. Akwai wata mace a ƙarƙashin igiyar aure na, ina matuƙar santa, inji Abdullahi dan Umar. Wa kana Umar yakrahuha, mahaifina Umar kuma ya tsane ta, baya santa. Fakala, sai ya ce da ni tsallika, sake ta. Abdullahi dan Umar ya ce fa abaitu, sai na ki sakinta. Fa ata Umaru annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Umar dan Khattab ya je wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa zakara zalika lahu, ya ambatawa manzon Allah wannan labarin cewa ga Abdullahi yana tare da mace, na ce sake ta, ya ki sakinta, ya ce shi ba zai sake ta ba. Abdullahi ɗin nan kuma ɗana ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka kira Abdullahi dan Umar, ya ce da shi tallika, sake ta, tunda mahaifinka baya so. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi. Wani hadisin makamancin wannan daga Abu Darda, Allah shi kare da a gare shi, ya ce anna rajulan atahu, wani mutum ya zo wajen sa ya ce da shi inna limra'a wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Ina da mace, ina son zama da ita, amma mahaifiyata ta nace sai na sake ta, yaya zan yi? Wannan mutum ya zo wajen Abu Darda. Abu Darda na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai Abu Darda ya ce da shi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul alwalidu awsatu abwabil janna. Naji manzon Allah yana cewa mahaifi shine ƙofa ta tsakiya cikin kofofin aljanna, ba ƙofar gefe bace. Mahaifi ɗin nan uwa ko uba. Naji manzon Allah ya ce wanda ke sai shiga aljanna to ƙofar tsakiya wadda da ka shiga tsakiyar aljanna za ta kai ka ba gefe ba, mahaifi shine wannan ƙofar, mahaifiya ita ce wannan ƙofar. Nace daji manzo Allah ya faɗi haka, ya ce fa in shi'ita fa da zalika albab aw ihfazhu, in kaga dama ka kula da wannan ƙofar, in kaga dama kuma ka jefar da makullin ruwanka. A nan kuma a fakaice yana so ya ce masa in zaka ci gaba da riƙe matarka mahaifiyarka ba ta so ka fusata ta, ma'ana ka jefar da ki ɗinka, ka jefar da makullinka da ƙofar tsakiya ta shiga aljanna. In zaka haƙura da soyayyar ka lallashi kanka ka zo ka bi mahaifiyarka, to ka riƙe dan makullinka na shiga aljanna a hannunka, ya rage naka ko ka ɗauke ko ka jefar. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Abu na gaba, Imam Bukhari a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad yayi babi cewa la yusammi ar-rajulu abahu, kada mutum ya ambaci sunan mahaifinsa ko mahaifiyarsa, sai dai ce baba ko baba, amma kar ya kiraye shi da sunansa. Wala yajlis qablahu, kada ɗa idan an zo zama ya zauna kafin mahaifinsa ya zauna, ya tsaya gefe sai mahaifinsa ya zauna sannan ya zauna. Wala yamshi amamahu, kada ɗa ya wuce a gaban mahaifinsa na binsa a baya, idan ya haka ya rashin kyautawa. Karkashin wannan sai ya karɓo hadisi daga Urwa, ya ce Abu Huraira radiyallahu anhu abasara rajulaini, ya ga waɗansu mutane guda biyu suna tafiya, sai ya kasa shaida dangantakar da ke tsakaninsu, sai ya tambayi ɗaya daga cikinsu ya ce ma haza minka, me dangantakar wannan aurenka, wa aboki, mahaifi ko me? Fakala sai ya ce abi, ai mahaifina ne. Fakala sai Abu Hurairah ya ce da shi la tusammihi bismihi, kar ka kiraye shi da sunansa, wala tamshi amamahu, in kuna tafiya kar ka tafi gabansa, ka bi bayansa, wala tajlis qablahu, in an zo zama kuma kada ka zauna kafin sa, ka tsaya ya riga ka zama. Wannan magana da Abu Hurairah ya ji ya koye ta ne daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana daga cikin biyayya ga mahaifa ya uwa musulmi, mutum ya girmama abokanan mahaifansa ko kuma ya sadar da zumuncin da mahaifinsa ke sadarwa. Mahaifinka ya saba yana da zumunci da wane, yana zuwa ya gayar da shi ko ya masa wani taimako, ko in wani abu ya tashi a gidan ya je na taya murna ya taya shi, na jaje ya je ya jajinta musu. To a yanzu mahaifinka baya nan, wajibi ne ka ci gaba da yin wannan abin, kar ka yanke shi, domin yin haka din yana ɗaya daga cikin cikon biyayya ga mahaifi. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Na daga cikin mafi biyayyar biyayya ɗa ya sada zumuncin mahaifinsa. Mahaifinka na da yayye, yana da kanne, yana zumunci da su, yana zuwa ya gaishe su duk sallah, kai ma in sallah ta zo ka je ka gaishe su. Yana zuwa ya gaishe su bayan wata 2 wata 3, kai ma in hakan ta yi ka je ka abin nan. Yana zuwa ya jajanta in wani abin jaje ya samu, kai ma je ka yi. Manzo Allah ce wannan yana daga cikin mafi biyayyar da ɗa zai wa mahaifinsa. Abu na gaba, girman haƙƙin uwa a taƙaice, wato a keɓance nake so in ce, uwa ta yi tarayya da uba wajen haƙƙi, sannan kuma ta keɓanta da girman haƙƙi ita kaɗai, saboda ayar da na zaɓi in buɗe mana zancen da ita da ke cikin suratul Luqman, da Ubangiji ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Hadisi ya tabbata daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Shi Al-Miqdam ibn Ma'di Karib ya ji manzon Allah yana cewa inna Allah yusikum bi ummahatikum, Ubangiji na muku wasiya ku kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bi ummahatikum, sannan dai ku sake kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bi ummahatikum, sannan ku kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bil aqrab fal aqrab, sannan ku kula da mafi kusanci, sannan mafi kusanci, sannan mai bi masa wajen kusanci. Kaga nan idan an gama da mahaifa mata, mahaifiya an faɗe ta har sau uku, daga baya wa zai biyo baya? Uba shine al aqrab. To daga nan sannan mafi kusanci, sannan mafi kusanci. Wato sai wannan ya nuna girman haƙƙin uwa kenan Da take da shi akan 'ya'yanta ɗoriya akan haƙƙin uba. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abu Dawud, wani bawan Allah ya rabu da matarsa kuma suna da ɗa, sai ya zo zai ƙwace ɗan kan cewa shine mahaifi zai riƙe ɗansa. Sai mahaifiyar ta ƙi, ta ce bata yadda ba. Ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce da shi, wannan ɗan nawa, ciki na ita ce jakar da take ɗauke da shi, nono na shine wurin shansa, wurin cinsa tun kafin ya fara cin abinci, tsakanin ƙirjina da cinyata nan ne farfajiyar da yake kai kawo. Gashi mun rabu da mahaifinsa, ko mahaifinsa ya zo ce sai ya ƙwace kayansa, in bashi? Sai manzon Allah ce da ita, anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke kika fi cancantar ki riƙe ɗanki matuƙar ba aure kika yi ba. Da haka ta tafi da shi. Wannan wani abin da ke ƙara nuna girman haƙƙin mahaifiya a nan gurin. Ya ƴan uwa, ba dan mahaifi ba da wani abu ba, idan muka kalla a mizani na hankali da Ubangiji ta'ala ya ba mu, mu ga cewa tun daga lokacin da uba ya zama sanadiyar ciki na uwa, shi mai nauyin da ke kansa? Ya yi amai, ya yi ƙwarrafi, ya je awon ciki asibiti, ya bi layi, ya sha rana. Sannan idan an gan shi akan shai akan titi ana gane shi? Ba mai gane shi. To amma ita ce take ƙwarnabi, ita ce take amai, ita take bin layin awon ciki a asibiti, a rinka masa tsawa, ta game da wata nasu mara kirki ta rinka mata tsawa, tana mata faɗa, tana mata rashin mutunci. Sannan ita take ɗauke da juna biyun da tana jin kunyar fita, ta rinka sa rigar da ta yi mata yawa dan kar a gane. Duk da haka yin girma kuma sai an gane. Amma shi uba ba mai gane shi, zai fito ya kare hula ya shiga motarsa ko ya tsaya ya shiga bas a guje, ba abin da ya masa zafi. Amma ita kuwa tana tafiya tana bin lungu dan kar a gane ta, saboda kunya da Allah ya ɗabi'antar da mace akai. Kaga wannan na nuna lalle tana da girman haƙƙi kenan, dan wannan ɗawainiyar ita ce ta yi ta, ko shakka babu. Sannan ka duba yadda take kula da yaro da tarairayarsa bayan haihuwa har ya zuwa ya fara rarrafe. Duk wannan ɗawainiya wato mahaifiya ta fi ɗaukan kaso mai tsoka a kanta. Ya ƴan uwa, na daga cikin biyayya ga iyaye da mutum zai musu bayan mutuwarsu, addu'a ta gari a gare su duk lokacin da ya tuna su. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Mamaci bayan ya mutu yana kwance cikin kabarinsa, sai ya ga an kawo masa saƙon cewa fa yau fa an baka wani promotion, an ƙara ɗaga matsayinka. Washe gari a zo a ce an ƙara ɗaukaka darajarka. Yace, ya Ubangiji, me na yi ni ga nan cikin kabari a kwance? Ay rabbi, ayyu shay'in hadhihi? Wace irin daraja da ƙarin matsayi da mukami nake samu? Sai a ce da shi, waladuka istaghfara laka, ɗanka ne a gidan duniya ya maka istighfari, ya maka addu'a, shine take ƙara ɗaukaka matsayinka. Wannan haka abin zai faru ko da mahaifinka ya kai shekara 10 da rasuwa, ko da shekara 30, ko da shekara 20, duk lokacin da ka tana shi kai masa addu'a. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisin da yake shahararre a wurin ku, ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salat. Idan dan adam ya mutu, aikinsa gaba ɗaya ya yanke sai guda uku. Farko, sadaqatin jariya. Sadaka jariya shine wakafi. Yanzu dukan mutumin da ya gina wannan makarantar shi ɗaya ko tare da taimakonsa ko da gudunmawarsa aka gina ta, ko da bayan mutuwarsa da shekara nawa, duk abin da aka karanta a nan na hadisi ko fiqh ko alqur'ani, Allah zai kai masa ladan kabarinsa. Yanzu dukkan mutumin da ya tona rijiya ake shan ruwanta, ko da bayan mutuwarsa jama'a na shan ruwan, dabbobi ko mutane suka sha suka amfana da shi, Allah zai kai masa lada. Dukkan mutumin da ya dasa bishiya ake cin ƴaƴan a sha inuwarta, Ubangiji ta Allah zai kai masa lada cikin kabarinsa. Sadaka jariya kenan, sadaka mai gudana wadda ba ta tsayawa ba ta yankewa. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko mutum ya bar wani ilimi mai amfani da ake cin moriyar ilimin bayan mutuwarsa. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko mutum ya bar ɗa na gari wanda zai rinka masa addu'a. Kun ga wannan yana daga cikin babban jari da mutum zai bari a duniya, ya kasance ya bar ɗa na gari, sawa'un mace ko namiji. Ya uwa, idan muka bibici hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu samu cewa abin na da yawa ƙwarai da gaske wajen girman haƙƙin iyaye da darajar su da mutuncin su. Bai dace ba kana tare da mahaifinka kullum sai ka ɓata masa rai. Bai dace ba kana tare da mahaifiyarka kullum sai ka ɓata masa rai.
Baya daga cikin aiki na gari ya zanto cewa kana tare da mahaifinka a gari ɗaya, unguwa ta bambanta, amma a yi sati, wani lokacin a yi wata ba tare da ka je ka gan shi ko ka ganta ba. Ko kuma bambancin da ke tsakaninku, kai kana nan zaune cikin Kano, su kuma suna wajen Kano, ƙauyen da tazararsa kila bata fi kilomita 50 ba, wani lokacin 100, amma ya kasance an yi shekara cif ba tare da ka je ka ga yadda mahaifiyarka ko mahaifinka ba. Bai dace ba kana tare da shi kana ganin sa cikin mummunar shiga, kana da halin da zaka canja rigar da ke jikinsa ba ka yi masa ba. Bai dace ba ka rinka ganin ta da mataccen tufafi ba tare da ka kula da ita ba. Ba abu ne ba na gari ka je ka ga yadda mahaifiyarka da safe, ka ga kwanciyar, ka ga inda take kwanciya, kai in biyan ka za a yi ka kwana a wajen ba za ka kwana ba, dan dattinsa da rashin dacewarsa, tun daga kan shimfiɗar har kan mashimfiɗin da ke kan shimfiɗar har yanayin ɗakin da take ciki. Kila ba ka iya numfashi sosai a wajen, kana da yadda za ka yi ka kyautata matsuguninta ko wurin kwananta, amma baka yi hakan ba. Bai dace ba kuma ka yi hakan ga mahaifinka. Duk wannan rashin da'a ne, rashin kyautawa ne, rashin mutunta mahaifi ne. Bai dace ba mahaifinka ya ce yana son abu kuma ka ƙi masa alhalin kana da halin yi. Bai dace ba mahaifinka ya ce baya son abu kuma ya kamata ka bar abin, amma ka kafe ka ce dole sai ka yi. Kullum yana tunanin yaya za a yi kai ka zama mutum na gari, kai kuma kana tunanin yaya za ka fusata shi. Duk irin abin da za mu yi wa mahaifanmu, ko da ga masu yi din, kar mu taɓa ji cewa yin da muka yi mun biya su haƙƙinsu. Kula da abincinsu, kula da suturarsu, maganinsu, kula da ɗakin kwanansu, tufafinsu da komai da komai nasu. Ko da muna yin hakan, zama da su mu ɗan daɗaɗa musu ta hanyar zance mai daɗi wanda zai iya burge irinsu a shekarunsu. Ko da muna yin hakan fa, dan mun yi hakan, hakan baya nuna cewa mun sauke haƙƙin gaba ɗaya a kai. Muna ƙoƙarin mu kwatanta ne, muna fatan abin da muka kasa Allah ya cike mana sauran. Amma kada mu taɓa ɗauka cewa dan mun yi wannan 100% ba bashi tsakanin mu da su. Dan atamfa da mutum zai wa mahaifiyarsa sau biyu, karamar sallah da babbar sallah, ita ma tsakanin wanda ya sai mata da wanda ya sai wa matarsa darajar su ba ɗaya ba. Dan tufafi da mutum zai wa mahaifinsa babbar riga, ita ma tsakanin wanda yake sa da wanda ya sai wa mahaifinsa darajar su ba ɗaya ba. Kar mu taɓa ɗauka dan mun yi wannan wai mun riga mun biya su haƙƙin su. Wani mutum ya ɗauki mahaifiyarsa ya yi ɗawafi da ita a aikin haji, ya yi sa'ayi da ita, ya zo samu Abdullahi dan Umar ya ce ga ɗawainiyar da na yi da mahaifiyata saboda ba ta iya tafiya ta tsufa, na goye ta a gadon bayana har muka yi ɗawafi, na biya ta haƙƙinta. Abdullahi dan Umar ya ce walau bi zafratin wahida, ko da yunkuri ɗaya da ta yi lokacin da take naƙudar haihuwarka baka biya ta ba. Yunkuri ɗaya da ta yi na lokacin da take naƙudar haihuwa baka biya ta ba. In kana ganin kayi musu kaza, kayi musu kaza, su ne ba su da goda Allah, ba su da haƙuri, dattijai sai haƙuri kamar yadda muke faɗa. Su sun yi maka ninkin ba ninkin wannan, suna cikin farin ciki, ba sa cikin tsaki da damuwa. Lokacin da suka je suka kawo maka abinci, farin ciki suke lokacin, kai kuma ka kawo musu kana jin nauyi. Lokacin da kake mai rauni, baka da lafiya, kana kuka, ka hana mutane barci, su suna lallashin ka dan kai barci. Su lokacin da suka tsufa kana ta fatan Allah sa a raba lafiya, Allah sa a rabu lafiya. Da an ce ya tsufa ce to ana nan dai, Allah dai ya raba lafiya, eh Allah raba lafiya, ba na Allah kashe su. Kai lokacin da kake musu ɗawainiya kana yi ne kana Allah sa a rabu lafiya, su lokacin da suke maka suna fatan Allah raya ka, Allah raya ka, Allah raya ka. Kaga bambancin na da yawa, bambancin na da yawa. Da haka dukkan ɗa nagari ya kamata ya tuna wannan. Idan da muna saba ma iyayenmu, wajibinmu ne mu je mu tuba a wajensu, mu nemi gafaransu, mu nemi su yafe mana. Abu guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala baya yafewa akan su cewa wai sai an je lahira, tun daga duniya ake kawo mutum da shi. Abu na farko, keta zumunci. Zumunci kuma wanda ya fi kowanne girma shine na mahaifa. Allah baya barin cewa wai sai an je lahira, tun daga nan gidan duniya ake kawo mutum da laifin. Abu na biyu kuwa wato ainihin shine zalunci, zaluntar mutane ko dangane da dukiyarsu ko mutuncinsu ko kuma abin da ya shafi jinin jikinsu. Da haka ya'yan uwa musulmi, cikin mu dukkan wanda ya kasance akwai ɓangare na kasawa ta tare da shi wajen yadda yake mu'amalantar mahaifinsa, dan Allah ya ƙoƙarin ya je ya nemi mahaifinsa ya yafe masa. Duk wanda yake da ɓangaren kasawa dangane da yadda yake mu'amalantar mahaifiyarsa, ya yi ƙoƙarin ya je ya nemi mahaifiyarsa ta yafe masa. Ya ce na tuwo baba, abinda ne na yi bisa ga rashin sani, ƙuruciya ce da ƙarancin shekaru, annafsul ammaratu bisu, Zuciya mai umarni da mummunan aiki, shaidan duk shi ya ja ni, ina fatan ka yafe mun ko ina fatan ki yafe mun. Da na gari shine wanda zai haka, baya sa lokaci ya ce a kila sai nan da wata, kila sai nan da lokaci kaza, baka da tabbas in za ka kai watan ko kwana ɗaya ma baka da tabbas. Da haka wajibin mu ne game da waɗanda suka san mu'amalarsu da mahaifansu ba su da kyau, kuma yau aka tunatar da su wannan hadisin, ban ce da karantar da ku ba, duk wanda yake garin musulmi ana tsammanin ya sha jin waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, sai dai a ce tunatarwa, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Aka tunatar da shi waɗannan nassoshi da ayoyi na Alkur'ani. Wajibi ne ga dukkan ɗa na gari ko ƴa ta gari mutum ya je ya nemi gafarar mahaifansa dan su yafe mashi dangane da wannan ɓangare na kasawa nashi. To wannan shine ɓangare na farko na tattaunawar mu, haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu. Sai ɓangaren na biyu, haƙƙin ƴaƴa akan iyayensu. Ubangiji subhanahu wata'ala sarkin adalci ne, yakan ɗora wa kowa nauyi irin wanda ya dace da shi, baya ɗora ɗan adam abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara cikin abin da ya tsara na shari'arsa ta musulunci mai banƙaye, akwai abin da ake kira alhuquq, akwai abin da ake kira alwajibat. Alhuquq haƙƙi da kake da shi, haƙƙi ne wurin ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani a ƙarshen wata a bashi albashi, a bashi allowances. Haƙƙi ne a wajen da yaron gida ke da shi a wajen uban gidansa a ƙarshen wata ko ƙarshen mako ko a ƙarshen yini ya biya shi sakamakon abin da ya masa. Amma kuma wajibi ne akan wannan ma'aikacin ya je aiki lokacin da aka kayyade, kar ya baro aiki sai lokacin da aka kayyade. Wajibi ne ga wannan yaron gidan kuma ya kula da dukiyar uban gidansa, ya je kasuwa lokacin da aka kayyade, kar ya tashi kuma sai lokacin da aka kayyade. Wato amma dan adam wani lokaci saboda son rai irin nashi zai ta neman haƙƙinsa, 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 amma ko baya tunanin wajibin da ke kansa. To a nan gurin tsakanin iyaye da 'ya'ya, kowane ɗaya daga cikinsa lahu huquq wa alaihi wajibat. Shi uba yana da haƙƙoƙi, uwa tana da haƙƙoƙi da take wajibi a kanta ko a kan shi mahaifi game da 'ya'ya. Wajibi ne 'ya'ya su yi. To amma kuma akwai wato suna da haƙoƙi da wajibi 'ya'ya su yi masa, to kuma amma fa akwai wajibi da Allah ya ɗora musu game da 'ya'yansu. Su ma a ɗaya ɓangaren yadda aka ɗora wa ɗa wajibci na kaza da kaza game da mahaifansa, to yana da haƙƙi kuma a wurin mahaifin nashi. Ina jin mun fahimci abin. Ababen da zan lissafa a nan gurin kaɗan ne daga cikin haƙƙi da 'ya'ya suke da shi akan mahaifansu. Sai mu kalla a cikin mu tsakanin mai 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar ko sama da haka ko ƙasa da haka, mace ko namiji, ya ga yaya wannan haƙƙin yake dangane da 'ya'yansa. Haƙƙi na farko ne ga dukkan uba ko wanda yake son ya zama uba. Wanda yake son ya zama uba shine wanda zai aure. Haƙƙi na farko da yake kanka tun lokacin da zaka yi aure, haƙƙin ɗanka ne ka zaɓa masa uwa ta gari wadda ta dace ta zama uwa. Akan gane wance ta dace ta zama uwa dangane da matakin ilimin da take da shi, da irin tarbiyyar da ta taso da ita a gidansu, da ɗabi'ar gidansu, ya ake tarairayar yara. A iya ɗaukan izina da uwarta da take gidan aure, a iya ɗaukan izina da yatta da take wane ya aure ta, sai a gane ana tsammanin ita ma wannan ta zama kamar yatta ko kamar mahaifiyarta, sai ka zaɓo ta bisa ga wannan izinar. Kaga kenan ba kyawunta kaɗai ka kalla ba, da dirin halitta da kyan tsari da karan hanci da farin fata, ba wannan kaɗai ka kalla ba. Ka kalli wance ta cancanta ta zama uwa, matakin iliminta, matakin tarbiyyarta, fahimtarta da rayuwa, fahimtarta da addini, ta cancanta ta zama uwa. Lalibe mutum yake lokacin da zai auro mace, baya kallanta da idan mace kaɗai wadda zai more ta a matsayinta na mai ƙananan shekaru da ƙuruciya. Yana tunanin wannan za ta iya ɗaukar responsibilities daga baya, ta iya ɗaukar nauye-nauye, ko kuma kawai sai dai a more da ita mace, ita ko ba za ta iya ɗaukar kowane nauyi ba. To wannan haƙƙi ne da kowane ɗa yake da shi, mahaifinsa ya nema masa uwa ta gari, wadda manzo Allah ce alayka bi zati dini taribat yadaka, lalle ka kula da ma'abuciyar addini, ma'abuciyar tarbiyya. Haƙƙi na biyu da ɗa yake da shi a wajen mahaifinsa, wato kula da mahaifiyar lokacin da take ɗauke da cikin ɗan, Idan kana tare da ita ita kadai, tana da haƙƙi akan ka naka ciyar da ita bisa ga ka'idar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. A yanzu kuma tana da ciki wanda ta samu a sanadiyarka, namiji ne, mace ce, tagwaye ne, ɗaya ne, tana dai da ciki. Lafiyar wannan yaron da ke ciki tana da alaka da lafiyar ta ita karan kanta. Ginuwar yaron ya samu ababen da ke gina jiki tun yana ciki yana da alaka ne da irin abin da mahaifiyarsa take ci wanda ya dace da ita. Wannan nauyin kuma yana kanka kai a matsayinka na mahaifi. Kula da ita da jin tausayinta da kula da kiwon lafiyarta, duk wannan haƙƙinta ne kuma haƙƙin ɗan da ke ciki ne tun yana ciki da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a kanka. Sannan kuma abu na uku, ana haihuwar ɗan yana da haƙƙi ne masa addu'a. Bayan mutum ya tauna dabino ya sa masa a baki, ya zanto ya haɗiye wannan ruwan dabinon, dan shine farkon abin da ake so ya shiga cikin jariri. To ko mutum zai ɗaga hannu ya masa addu'a wadda galibi muke kiranta da suna huɗuba. Addu'an nan a wannan lokaci tana da muhimmanci daga haihuwar yaro kafin a je ko ina. Kila yana kan cinyarka lokacin da zaka yi masa addu'ar, kila yana ajiye a gabanka akan shimfiɗa lokacin da zaka ɗaga hannu ka yi masa addu'a. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka je Madina, mace ta farko da ta fara haihuwa ita ce Asma bintu Abi Bakar, matar Az-Zubair ibn al-Awwam. Aka kai yaron wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam daga haihuwarsa, ya ɗauki dabino ya tauna, ya sa masa ruwan dabinon a baki, ya kuma ɗaga hannu ya masa addu'a. Shine Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Haka lokacin da Ummu Sulaim, matar Ummu Abu Talha, ta haihu, ita ma dama ya faɗa wa ɗanta Anas ɗan Malik cewa da zaran ta haihu ka ɗauko ɗan ka kawo min. Kafin a yi kawo min, a ɗauko ɗan a kawo min. Aka kawo shi, manzo Allah ya masa abin da yawa wancan yaron, ya taura dabino ya sa masa a baki ya masa addu'a. Idan kun bi ayoyin da ke cikin Ali Imran, lokacin da mahaifiyar na Maryam ta haife ta, abin da ta yi mata kenan, sa suna da addu'a a lokaci guda. Ma'ana dai addu'ar yadda ta nema mata tsari daga sharrin shaitan. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Ubangiji, na sa mata suna Maryam. Ya Ubangiji, ina nema mata tsari ita da zurriyarta daga shaitan, ka kare su daga sharrin shaitan. Kaga addu'ar kenan. Allah ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ya karɓe ta kyakkyawar karɓa, ya karɓe ta kyakkyawar karɓa. Da haka dai wannan addu'a da ake wa ɗa bayan haihuwarsa, da zaran an haife shi kafin ma a ɗauki wani lokaci, ka iya yi, ko ka ce, ko a ce kai ne kake da haƙƙin yi a matsayinka na uba. Idan ba ka yi ba, ka iya sa wani ya yi a madadinka, ka iya barin wakilci, ita uwar ta iya yi. Sai dai ita kullum addu'a ana sa ran karɓuwarta ne gwargwadon wanda zai yi ta ɗin ya kasance akwai tsoron Allah da takawa ta tare da shi. Da haka a wancan lokaci, tunda dukkan mutane sun yadda ba wanda ya fi manzon Allah tsoron Allah, shi yasa kai tsaye ake ɗaukan ɗaɗin aje a kai masa. A yanzu idan akwai mutumin da mutane ke kyautata masa zato, ana ganin yana da kiyaye dokokin Allah, yana da tsoron Allah, yana da takawa, yana da kaza, yana da kaza, sai ka sa yawa ɗanka addu'a ɗin, ya halatta. In kuma kai kai da kanka kuma ya halatta. Amma dai ku sani cewa wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi. Haƙƙi na gaba, sa masa suna. Ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa, mahaifi ya sa masa suna, kuma ya zaɓi suna nagari, sunan da ya san ba za a lalata shi ba. Kar ya bar shi da sunan rana, ɗan Liti ko ɗan Jummai, har wannan ɗin ya yaɗu. Ya kamata ya yi ƙoƙarin tsare masa suna idan ya sa masa. To kuma sunaye da Allah Maɗaukakin sarki ke so, akwai Abdullahi da Abdurrahman. Wannan yana daga cikin sunaye da Allah Maɗaukakin sarki ke so.
Da dukkan suna wanda yake da kyakkyawar ma'ana da mutum zai bai wa ɗansa, wannan haƙƙi ne na uba. Ga ka'ida ta addinin Musulunci dangane da sa suna, akwai hanya ɗaya guda uku. Ka iya sa suna a ranar da aka haifi ɗan, ka iya sa suna bayan kwana 3 da haihuwa, ka iya sa suna a rana ta 7. Duk wanda kai cikin wannan yayi, kamar yadda Imam Nawawi ya bayani a cikin Al-Azkar al-Muntakhaba. Sa suna a ranar da aka haifi ɗa ya samo asali ne daga hadisin wancan na raɗa sunan Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. A ranar da aka haife shi, a ranar manzon Allah ya raɗa masa suna. Sannan ranar da aka haifi Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Mariyatul Qibtiyya ta haife shi, a ranar ya sa masa suna. Washe gari da ya fito da safe yake cewa da sahabbai: "Wulida li al-lailata gulamun fasammaituhu bismi abi Ibrahim." A jiya an haifa mun ɗa, na sa masa sunan babana Ibrahim. Kaga an yi haihuwa jiya da dare, fito da safe yana faɗa musu. To duk wannan sai nuna halaccin sanya suna a ranar da aka haihuwa. Sanyawa a rana ta 7, akwai hadisi da ya nuna haka, cewa ka iya bari sai rana ta 7. Amma sanyawa a rana ta 3, wannan ijtihadi ne na malamai, ba nassin hadisi ba ne karara. To wannan shi ma haƙƙi ne ka sanyawa ɗanka sunan da ya dace. Da dama daga cikin mutane ba sa kula da wannan. Shi kuma suna yana da tasiri wani lokaci dangane da dan kyakkyawan fata ne. Idan kai kyakkyawan fata ya iya bin mutum, idan kai mummunan fata sai kuma ya zanto abin nan. Ai akwai wanda ya ce alhazan, lafazin hazan kuma na nufin bakin ciki. Yace: "Kai Hazanu, ka canja da wani sunan ba wannan ba." Yace: "Ni ba zan canja sunan da mahaifina sa mun ba." Daga baya shi da kansa yake cewa manzon Allah ya bani shawara in canja sunana, na ki canjawa. Wannan hazan din, bakin cikin, gashi yana bi na da ire-iren gidanmu har yanzu, gashi yana bi na har cikin ƴaƴana har yanzu. Yace ina ma na karɓi shawararsa tun lokacin na canja. Kaga lokaci ya riga ya kure kenan. To da haka sai a riƙa tambayar sunaye. Da akwai lokacin da wani lokaci zaka ga ba a kula da ma'ana. Na taɓa ganin wata baiwar Allah aka sa mata suna Laza. Kaga Laza suna ne daga cikin sunayen jahannama. Kalla innaha laza naza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Kaga wannan ai bai dace ba. Amma kila kawai an samu wani bawan Allah ne yayi karatun allo bai karatun ilimi ba, da ya buɗa kawai ya ga cewa sunan ya burge shi, kawai sai ya faɗa ya ce a sa. An samu wata baiwar Allah a ce sunanta Sayaqulu. Kaga Sayaqulu, kaga kan izifi ne cikin Suratul Baqara. Kaga baya da wata ma'ana kawai a ce Sayaqulu. Ko a ce wata sunanta Lantana. Kaga Lantana ma dai kan izifi ne, ko babu wata ma'ana a Lantana. Cikakkiyar shine ka ce lantana lul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To kuma a ce sunan baiwar Allah lantana lul birra hatta tunfiqu mimma, ban tsammanin za a yi haka. To kaga Lantana, Sayaqulu, duk waɗannan ba sunaye ba ne ba hakikanin gaskiya. Idan ba za ka iya zaɓar suna ba dan baka san ma'anonin ba, ka yi koyi da sunayen mutane na gari da suka wuce a baya a tarihi, cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin sunayen ƴaƴansa, cikin sunayen matansa, duk sai ka zaɓo suna ka sa. Da ka sa Ibrahim ka san baka da matsala, baka da wata matsala. Da ka sa Isma'il, duk ko baka san ma'anar ba, ai ka riga ka san baka da matsala, sunayen annabawa ne wannan, babu wani damuwa. Da zaran ka sa Fatima, ka san sunan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da ka sa Zainab, baka da matsala. Da ka sa Hassan ko ka sa Hussein ko ka sa Muhsin ko ka sa Sa'ad ibn Abi Waqqas ko Abdurrahman ibn Auf ko Bilal ko Umar ko Abubakar, duk ka san sunaye ne na mazajen fama na da. Saboda haka baka da matsala akai, sama da ka je ka ɗauko wani suna a cikin wani littafi da kai ma baka san ma'anarsa ba. Saboda haka wannan haƙƙi ne da ɗa ke da shi akan mahaifinsa. Yana daga cikin haƙƙin da ɗa ke da shi akan mahaifinsa, yanka masa rago a ranar suna, a rana ta 7. In namiji ne rago biyu, in mace ce rago ɗaya. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Namiji rago biyu, mace rago ɗaya, haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Idan baka da hali, ƙarfinka bai kai ba sai guda ɗayan, babu laifi. Amma in kana da hali, lalle ya zanto guda biyu zaka yanka, dan haƙƙi ne. Haka manzo Allah ce kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi.
Wa yusamma wa yuhlak. Dukkan ɗa yana da ragonsa da za a yanka masa a rana ta bakwai ɗinsa, sannan kuma a sa masa suna, sannan kuma a yi masa aski. Yin aski shine haƙƙi na gaba da zan faɗa, wato haƙƙi na bakwai, yi masa aski. Bayan ragon suna sai kuma aski. Shi ragon suna idan mutum ya samu wajibi ne yayi, wajibi ne yayi. Idan wannan satin bai yi ba sai na biyu, idan bai yi ba sai na uku. Waɗansu malamai suka ce daga na uku ya faɗi, waɗansu malamai suka ce a duk ranar da ya samu yayi, ladan dai ba zai faɗi ba da izinin Ubangiji. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Haƙƙi na bakwai shine aski. Da yawa daga cikin mata ba sa so su aske musu kan jariri a ranar nan ta bakwai, musamman in mace ce, saboda gashin na ba su sha'awa. To kuma sunna ce ta manzo Allah aski, in aski ai zai fito. To wannan aski, bayan an aske kan yaro, ana buƙatar sumar a auna daidai nauyinta da kuɗi, a bayar da wannan kuɗin sadaka. Kuɗin da sai kai nauyin sumar sai a bayar da su sadaka. Haka manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Wannan fa ba ladan aski ba ne, ladan aski daban, wannan kuma daban. To kaga nan kila zaka tambaya cewa da wani jinsin kuɗi ko nau'in kuɗi za a auna. To a nan gurin nau'ikan kuɗi kaga dai muna da takardu, muna da kuma na ƙarfe masu nauyi. Ina ganin kai ma bai kamata ka auna da na ƙarfe ba, dan wandala guda ɗaya kan jariri nawa kenan wannan kam. To amma idan ka sa nerori zai fi gwargwadon halinka, in biyar biyar, in goma goma, in ashirin ashirin, in ma waccan babbar za ka sa, duk dai Allah dai ba zai tauye maka ladanka ba. Haƙƙi na takwas daga cikin haƙƙin da ɗa ke da shi a wajen mahaifi, koyar da shi addinin musulunci. Wajibi ne ga uba ya koyar da ɗansa addinin musulunci, shi da kansa kawai kai shi inda za a karantar da shi. Sannan haƙƙi na tara, koyar da shi sana'a, wanda dukkan abin da zai karɓi ma'anar sana'a yana ciki. Domin ilimin addini da shi zai san yadda zai gyara alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa da kuma alaƙa tsakanin shi da sauran mutane. Sannan sana'a kuma da ita zai samu sana'ar da zai sami dogaro da kai yadda zai rayu. Dan adam ne shi, yana buƙatar ci, yana buƙatar sha, yana buƙatar sutura, shi ma yana buƙatar wata rana ya aure ya haihu. To dole akwai nauye-nauye a kansa. Wato dai kenan in zaka faɗa a harshen zamani ka ce ilimin addini da na zamani. Na ambaci sana'a dan saboda mu baiwa abin faɗi da yawa. A cikin ilimin zamani akwai ilimin sana'a. Sannan kuma wani lokacin mutum na iya sana'a ko da bai yi ilimin zamani ba, ya zanto dai ya koyi sana'a. Ko shakka babu wannan na daga cikin ababai masu matuƙar muhimmanci. Kuma za a fara bashi waɗannan ilimomi guda biyu ga ka'ida ta addinin musulunci lokacin da ya kai sinnu tamyizi. Sinnu tamyiz a wajen malamai shekarun da yaro ke rarrabe tsakanin abubuwa masu amfani da marasa amfani. Galibi yaro yakan samu kansa a wannan hali in ya kai shekara 5, wani sai ya kai 6, wani sai ya kai 7, gwargwadon matakin fahimta na yaro, gwargwadon inda ya taso, binni ko ƙauye, ko shi kansa yanayin zubin kwakwalwarsa da Allah ya masa. Akwai yaro ɗan shekara 5 za ga ya fi ɗan shekara 7 wayo, akwai mai shekara 7 kuma kaga bai kai ɗan shekara 5 hankali ba. To daga lokacin da dai yaro aka farga ya ka fara gane abubuwa masu amfani, a wannan lokacin ne ake fara koyar da shi addini. Don magabata na da sukan je da yaran su majalisin hadisi tun yara suna 'yan shekaru 5, su haddace hadisai, amma ba a karɓar ruwaya su sai bayan sun balaga. Shi yasa zaka ji irin wannan ne mutum ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, na haddato daga bakin manzo Allah ya ce kaza, ma'ana na haddace ta ina yaro, amma gashi baya isar da hadisin sai bayan ya girma ya zama babba. To a wannan lokaci ne shekarun baiwa yaro ilimi, sawan ilimin addini ko ilimin zamani, a bashi su kafaɗa da kafaɗa da juna yana da matuƙar muhimmanci. Ya zanto cewa zai yi karatun zamani, zai kuma yi karatu wato ainihin na addinin musulunci. Duk lokacin da ka baiwa ɗanka ilimi na addinin musulunci kuma ka bashi ilimin zamani, to kai kanka gata kai wa kanka kafin shi kansa yaron. A duk lokacin da ka ƙyale shi baya da ilimin addinin musulunci, baya da ilimin zamani, to kai ka cuta kafin ka cuci yaron. Cuta ba karama ba. Kuma ku gane, da yawa mukan yi sakaci game da wannan. Mukan ɗauka riga da za mu yi wa yaro, da abinci da kayan kwalliya da za a sa masa, da wani kayan burgewa ya fi muhimmanci sama da mu sa shi makaranta da zai iya yin karatu. Sai ga uba na kyashin ya biya islamiyya kuɗin Laraba ko kuɗin karatu da yaransa ke yi na wata ko na tam ko na shekara. Sai ga uba na kyashin ya biya kuɗin makaranta da za a koyar da yaransa ko da ilimin zamani din ne, amma zai iya kashe sama da wannan kuɗin Wajen yi masa rigar sallah, wanda karatun ya fi rigar sallah muhimmanci. Zai iya kashe sama da wannan kuɗin wajen sai masa keken wasa, wajen sai masa irin computer game, wajen sai masa waɗansu kayayyakin wasanni cikin gida wanda muhimmancin su bai kai ginin kwakwalwarsa ba. Domin ginin kwakwalwar ɗan adam shine abin da ya fi komai wahala. To kuma shine idan an ci nasara ginin da ya fi komai muhimmanci kenan. Dan inda zaka gine Kano gaba ɗaya amma ba tare da ka gina kwakwalwar mutane ba, su mutanen za su lalata Kano ɗin gaba ɗayanta. In kuma ka gina kwakwalwar mutanen kuma ka zo bai su a fili, kuma su za su gine wajen ya zama gini. Wannan shine bambanci tsakanin gina kwakwalwar ɗan adam da gina katanga ko gina wani abu daban, wanda iyaye da gwamnatoci duk suna yin sakaci game da wannan, musamman a daidai wannan lokaci da muke cikin da fuskantar ƙalubale a cikin zamanmu na wannan ƙasa, daidai lokacin da ya kamata iyaye da gwamnati da jama'a gaba ɗaya kenan su tashi tsaye haikan wajen ilmantar da mutane da yaɗa ilimi a tsakankanin yara, musamman wato ilimi na addini da kuma ilimin zamani, wato ainihin a haɗe da juna. Sannan haƙƙi na gaba wato shine haƙƙin tarbiyya, tarbiyyantar ɗan adam. Dan ba da ilimi daban, tarbiyya daban. Mutum ka iya sa shi ya haddace Qur'ani, ya haddace waɗansu hadisai masu yawa, amma kuma ka gaba da tarbiyya. Mutum ka iya sa shi ya ci jarabawa, ya samu result mai kyau bayan ya kammala sakandare, amma baya da tarbiyya. Kaga tarbiyya daban, ilimi daban. To haɗa su ake da juna lokacin da ake gudanar da su. To ita kuma aikin tarbiyya aiki ne na kullum kullum, ba aiki ne na a taɓa a bari ba. Da yawa daga cikin iyaye maza sukan ƙyale tarbiyyar 'ya'yansu a hannun matansu. Yana ganin in yaro ya je makaranta ita ce, in bai je ba ita ce, in ya dawo ya je islamiyya ko makaranta allo ita ce, in yaro bai je ba kuma ita ce. Shi ba ruwansa. Ya fita tun da safe bai dawo ba sai da magariba. Da ya dawo gida kamar ana mantsanin sa alwala ya fita waje, bayan an yi sanar isha'i ya je ya zauna wurin hira ko ya ci abinci ya sake fita, bai shigo ba sai ƙarfe 10 na dare ko 11 bayan yara sun yi bacci. Ba abin da ya shafe shi da yaran. To wannan ko shakka babu shin amana ce da Allah ya baka ta 'ya'yanka. Da amana ce a hannunka bayan kasancewarsa ni'ima da Allah ya baka. Da kuma ibtila'i ne da Ubangiji ta Allah ya baka jarrabawa a hannunka dai ga yadda zaka gudanar da shi. In ka gudanar kan daidai kana da lada da matsayi a gaban Allah. In kuma ka tozalta wannan amana, to ka ci amanar da Allah ya dora maka kenan. Saboda haka wajibi ne mu tarbiyyanci ƴaƴan mu tarbiyya ta gari. Ita kuma tarbiyya ba ta cikin duka kullum kullum, sannan tarbiyya kuma ba ta cikin lallashi kullum kullum. Akwai lokacin da za a daki mutum, akwai lokacin da za a lallashe shi. Tasirinta wajen lallashi da jan hankali da yin abu a aikace ya fi sama da yawan duka. Yawan duka ana yin sa ne a matsayin in buƙata ta kama. To duk wannan wani abu ne da ya kamata iyaye su kula da su. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyanci ƴaƴansa, ya tarbiyanci ƴaƴan wani gida ma banda nashi, tunda shi gaba ɗaya sayyidul khalqi ne. Ƴaƴansa ya kula da su, kuma ƴaƴan wani gida ma ya kula da su, sallallahu alaihi wasallam. Amr bin Salima yake cewa ban manta ba ina yaro mun zo cin abinci tare da manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗansu sauran mutane. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna yana ta kai kawo, in sa hannu a gaban wannan, in sa hannu a gaban wancan, in sa hannu a gaban wancan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Nan take koya masa ladabi guda uku waɗanda suke da alaka da cin abinci. Sai yaro kai bismillah kafin ka ci abinci. Shi yana yaro ƙarami lokaci, yi bismillah. Yace sannan kuma ci da dama kar ka ci da hagu, sannan kuma ka ci daidai gaban ka kar ka ci gaban wani. Yace wa kanat tilka ti'mati munzu zalikal hin. Sai wannan ya zanto ita ce ɗabi'ar cin abinci na tun daga wannan lokacin har ya zuwa lokacin da ya girma yake kawo hadisin sauran mutane su ji. To saboda haka tarbiyya aiki ne na yau da gobe. Allah madaukakin sarki ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ka umarci 'ya'yanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri akan hakan, ba ma roƙonka wani arziki, mu ne masu arzuta ka, kyakkyawan makoma na tabbata ne ga masu takawa. Ana umarta yaro da sallah tun yana shekara 7, in ya kai shekara 10 bai ba a dake shi, sawa'un mace ce ko namiji. Akan lura da makwancin yaro daga lokacin da ya wuce shekara 10, in mace ce a rinka lura da inda take kwana. Har malamai suka ce na daga cikin ladabi a ɗinka mata kayan barci, musamman wando na barci ya zanto fari, saboda launin fari launi ne wanda zai fi bayyana jinin al'ada idan ta fara shi. Tun daga lokacin da ta kai shekara 11 ko 12 akwai yiwuwar jinin al'ada zai iya zo mata kowane lokaci. Kaga daga lokacin ta zama babba daidai da yar shekara 70, hukuncin ta a wajen Allah, dokokin da ke kanta a wajen Allah ta'ala.
To idan ba a tattale ta batun tana yarinya ta san haka, sai ga yarinya ta girma har an yi mata aure har ta haihu, amma in ta dawo gida don shagwaba kamar ta sha maman mahaifiyarta, ba ta jin responsibility da girma a kanta. Yar kankanuwar matsala ba ta iya warware ta, saboda ba tarbiyyance ta ba kan warware matsala, ita an tarbiyyance ta ne akan ta kawo matsala kawai. To wannan ko bai dace ba. Ana gina mutum yadda zai zama mutum tun yana yaro ƙarami. Wai sa mata wannan wandan ko ba ta wannan wando ta rinka amfani da shi, za a ba ta me hikimar haka? Za ki girma, alaman girman nan za ki ga kaza kaza ɗin nan in kin gani kar hankalin ke tashi. Kowace mace da ke gani a duniya Ubangiji ta ala kaddara mata wannan shay'un katabahu Allahu ala banati Hawwa. Haka manzo Allah ya faɗa ummuna Aisha lokacin da jinin al'ada ya zo mata an je aikin hajji ta damu, ya ce ya zaki, abu ne da Allah madaukakin sarki ya kaddara wa dukkan ƴaƴan Hawwa mata. Ta san wannan dan kar ta firgita. Amma da yawa fa saboda ba mu da irin wannan tarbiyyar da wannan tsarin, sai yarinya ta fara jinin al'ada ta yi ta ɓoyewa, wata ma ta yi ta kuka, tana ganin cewa kar ta zo gida a ganta da jini a ce ta yi iskanci. Ta yi ta ɓoyewa kuma ta yi ta kwaɓa sallah a haka. Ka gani? To a nan gurin dole a kula. Shi kuma ɗa namiji lokacin da ya kai shekara 14 zuwa dab da 15 akwai yiwuwar balaga ta zo masa. Wannan da zai riƙa bacci da shi ya zanto baki ne, saboda launi na mani fari ne zai fi bayyana a jikin bakin tufafi sama da kowane irin nau'i. Dan shi ma alamar balagarsa kenan ta zo masa, ya san ya zama babba daidai da mahaifinsa wajen nauyi a wurin Allah. Nauyin da Allah ya ɗora mahaifinsa shi ya ɗora masa, na cewa ya zama baligi kuma wajibi ya kaza, wajibi ya kaza, kuma wajibi ya bar kaza. In ba haka ba sai mutum ya girma bai san ya girma ba, yana abubuwa na yara yan ƙanana saboda ba ba shi wannan tarbiyyar ba. Wajibi ne ka nema wa yarka ƙawaye na gari. Baka isa ka ce ka ta yi kawa ba, dan ɗabi'ar ɗa namiji ne baya iya tsayuwar ɗan adam baya iya rayuwa shi kaɗai. Amma kai ne zaka lura da yar gidan wa da yar gidan wa ya kamata su yi kawance. Ka karfafe ta yin kawance da ya da ta fito daga gidan mutunci, har ka rinka tambaye ta yaya wance bata zo ba kwana biyu, ya ko kin je wurin wance, ko ya wance bata zo ba. Sannan kawayen kasi yawa, biyu uku, in sun yawa huɗu. Sauran sai dai irin gaisuwa daga nesa nesa. Dan yaso da dama zaka yi ta gini a gidanka, yar wani gida ta rusa mata ka. Yaso da dama zaka gina ɗanka a gidanka, ɗan wani gida ya rusa mana ka. Uba na gari yakan kula wajen waye kamata ya zama abokin ɗansa, abokanan ƴaƴansa. Dole ne ya kula da wannan. Ya ga yara na gari da suka fito daga gidan natsuwa, gidan mutunci, ya sa su abokane da ƴaƴansa. Za ka yi haka ne ta hanyar wayo da dabara da shekaru da Allah ya baka. Ya wani kwana biyu ban gaishewa, ko kun ɓata ne? Shi kuma idan ya faɗa masa zai je yana jin daɗi. Sai ga ya je ya sawo riga karya hula, za mu je gidan su wani dan baban shi ya ganne san ba mu ɓata ba. Kai ka karfafe su. In za su tafi wani wuri sai ka ba su kuɗin kashewa tare, sai ya ji daɗi. Ma'ana dai dole sai ka yi irin waɗannan al'amura. Sannan ka rinka kai ziyara shagon 'ya'yanka, babu laifi. Ɗakin 'ya'yanka babu laifi. Ziyarar bazata. Don idan mutum baya kai ziyarar bazata, to ɗakin samari fa baya da kyan gani galibi, in dai ba masu tsoron Allah ba. Bangon alƙibla inda za a tashi da dare a yi ƙiyamun laili, hoton wata zankaɗaɗɗiyar budurwa ne, daga ita kila sai gajeren wando da breziya, gashin kanta an sake shi haka. Kaga ba maganar ƙiyamun laili a wannan ɗakin, ban tsammanin ɗakin zai sallah. Idan ka kalli nan gurin kalandar 'yan ƙwallo, in ka kalli nan gurin kalandar 'yan wrestling, in ka kalli nan gurin kalandar 'yan wasan kwaikwayo, idan ka buɗa nan gurin ka ga wani abu da tudu, ba Qur'ani ba ne ba, album ne. In ka buɗa hoton 'yan mata ne, waccan a kwana uku, waccan daga kwana huɗu, waccan an haɗu a gidan zu da sallah, waccan an haɗu da ita a Hills and Valley, waccan an haɗu da ita a ina ne. Katon abin da za a gani wani lokacin ma hawa biyu ko uku, kika ce ƙur'anai ne. Wallahi ba ƙur'anai ba ne ba, hotunan 'yan mata ne kawai a ciki. Babu yadda za a yi daga hoton gayu sai hoton kuma 'yan mata a ciki. To kaga nan gurin ziyarar ka tabbata za ta yi amfani. Yanzu me za ka yi da wannan hotuna? Yanzu ko aure za ka yi guda huɗu aka halatta maka, amma ga hoton 'yan mata dozin uku duka ya da su. Sannan dukkan waɗannan menene ribar da zaka samu a duniyance lokacin da ka tashi kake tozali da su? Wa abin da samari suke cewa a kashe kwarkwatar ido, ƙarawa kai kwarkwatar ido ne, ba wani kashe kwarkwatar ido ake ba. Kana ƙara kanka cutar zuci, zaka ji wata damuwa.
Dan babu abin da yake da ban haushi ka ga abin da ba za ka same shi ba. To wannan gara ma baka gaishe ba, ya fi kwanciyar hankali. To wannan shine amfanin irin wannan. Idan mutum ya je sai nasihance su. Dan musulmi a ce babu Qur'ani a ɗakin ka, dan musulmi babu Ahlari, babu Ishmawi, babu Iziya, babu Risala a ɗakin ka, dan musulmi babu wani littafi na koyon addini. Inda zaka ji ƙasar gaba ɗaya sai ka ji ƙasar ne na kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, musamman waƙoƙin da aka jarrabe mu da su yanzu. Ka ji sautin kamar Indiya amma kalmomin na Hausa, karin na Turai, kawai barbaran yanyawa, angulu da kan zabo. Don waɗannan waƙe-waƙen da ake na soyayya ɗin nan, idan kana son cikakken angulu da kan zabo, to waɗannan su ne angulu da kan zabo. Kalmomin na Hausa ne amma an murkuɗa su, an indiyantar da su da ƙarfin tsiya, wai sai an yi siririyar murya. Aji ya san na fahimta kenan ko ba gaba. To a ce ɗan musulmi ɗakin ka babu Khalilul Husari, babu Abdul Basit, babu Sheikh Shuraim, babu Sheikh Sudais, babu wane ne? Haba, ai wannan ba daidai ba ne ba. Dan musulmi babu tafsiri, babu hadisi a ɗakin ka, babu wani wazo azi, sai kaɗe kaɗe kawai. Wannan bai dace ba. Kiɗa ba zai gadar maka da alkhairi ba, kullun ka ji shi, kullun ka ji shi. Sannan kuma shi kiɗa baya ƙarewa, za a yi ta yi ne. Sannan babu wata riba ta duniya, babu wata riba ta lahira a cikin sauraronsa. To wannan shine amfani. To kaga a nan kai zaka taimaka wani lokacin, ka ce masa ya ji wannan, ka kawo masa wani ƙasar din. In kaga na bidiyo marasa kyau, ka kawo masu kyau. In kaga CD CD da ake da su marasa kyau, ka kawo masu kyau din. In kaga wata kalanda, ka ce wannan ai ba kyau, ka sa wannan a cikin ɗakin ka. Haka da lallashi da zazzare ido da faɗa faɗa da lallashi da zazzare ido, da kuma ka tashi da dare kai masa addu'a Allah shirye shi, kai musu addu'a Allah shirye su. Abinda ƴaƴan suke buƙata kenan. Haka idan ƴan mata ne, su ma suna da irin nasu. Yadda su can gurin ƴan maza za ga album ɗinsu duk cike da hoton ƴan mata, su kuma ƴan mata cike da hoton samari ne. Ita ma kowace ado take da samari, shi ma yana ado da ƴan mata, ce su ƴan matansa kaza, ita ma ado take da samari, wai samarinta kaza. Sannan kuma su kuma ƴan mata galibi a jakunkunansu na makaranta banda littafin soyayya ba komai a ciki. In ka kai ziyarar ba zata jakunkunan makaranta, sai ga jika tim ta yi haka da kyar ta ɗora ta yi haka. Wallahi yawanci littattafan soyayya ne a ciki. Waɗansu nata ne, waɗansu aro ne, waɗansu haya ta biya ta karɓa. Wannan ke hana su cin English, shi ke hana su cin mathematics, shi ke hana su cin physics da geography, shi ke hana su hardan Qur'ani, shi ke hana su hardan hadisi. Kuma idan kana kallon labaran da ake rubutawa din, ba su da tsafta ko na sisin kwabo. Domin an jarrabe mu a wani lokaci da wato gwamnatocinmu ba sa tace me ya kamata a buga a yaɗawa jama'a su karanta. Duk wanda ya shiga gida yanzu daga nan zuwa safe ya rubuta wani labari, ba wata hukuma da aka kafa wadda za ta ce tana da hurumin sai ta gani ta yi izinin a yaɗa wannan. Ha kawai zai je Sabon Gari gobe goben nan a buga masa, ya yaɗa shi, ya sayar da shi, ya ba da matallashi a gidajen rediyo, hannun gwamnati ba mai cewa dan me. Ba wata hai'a, ba wata hukuma da za ta tsaya ta tashi daga mai aka rubuta. Wallahi idan mutum yana ganin littattafan da yaran mu suke karanta, wallahi zai bakin ciki. Da Hausa duk irin Nobel din da yake Turai na fitsara an hausantar da shi yanzu. Kawai sunayen mutanen ake caccanjawa. Idan an can an ce wani Benjamin, nan gurin sai a ce Ado, ko a ce Iliyasu, ko a ce Ismaila, can a ce kaza. Haka kawai mutanen kawai suke caccanjawa, amma fitsarar dai ita ce wannan fitsarar. Sai ga wata tarbiyya so ake a gina 'ya'yan akan wani tsari wanda ba shi iyaye suka tashi akai ba. Wance ta yi soyayya da wane, an kya haɗa su, sun gudu sun je sun yi aure, ko sun gudu sun yi sati 2 ba a gansu ba, ko sun yi wata ba a gansu ba, to suna ina? Kaga wannan kowa ya riga wannan ba mutunci ba ne, ba kirki ba ne ba, ba ɗabi'ar mu bace ba, ta saba addini, ta saba rayuwa. To a nan gurin dole sai uba ya tashi haika su waye kawayenta, dan wallahi ya so da dama waɗansu yaran sukan lalace ba dan su fitanannu ba ne ba, sai dan muggan kawaye. Kamar da waɗansu yaran sukan lalace ba dan su fitanannu ba ne, sai dan muggan abokanai. To ba ko iyaye kuke yin sakaci, ba ruwanka da kowa ma yayi aboka da abokantaka, ita ma da kowa ma ta yi wato ainihin kawance, ko mutum baya bin sawu baya bin diddigi. Sannan yana daga cikin haƙƙi da 'ya'ya suke da shi akan iyaye, haƙƙi na 11, Wajibi ne iyaye su yi adalci tsakanin 'ya'yan idan mutum na da ɗa sama da ɗaya. Kar ka so wannan sama da wannan, kar ka so wancan sama da waccan, kar ka so 'ya'yan wancan ɗakin ka fifita su akan 'ya'yan wancan ɗakin. Inda ake da mata biyu ko mata uku, kowace tana haihuwa. Yaso da dama iyaye sukan yi kuskure, 'ya'yan wancan suna 'yan gata, 'ya'yan wancan kuma ko oho. To wannan zalunci ne. Wajibi ne mu yi adalci tsakanin 'ya'yanmu. Akwai hadisin Nu'man bin Bashir, mahaifi ne yake son yawa ɗansa gagarumar kyauta, sai ya kirawo manzon Allah don ya zama shaida. Sai manzon Allah ce shi kaɗai ne ɗanka? Ya ce a'a, banda shi akwai waɗansu. Ya ce eh. Ya ce duk ka ba su? Ya ce a'a. Shi kaɗai zaka ba? Ya ce eh. Ya ce to je ka ne, ba zan yi shaida akan zalunci ba. Lokacin da zaka baiwa wani kaza, wani ma dole ka bashi kaza. Lokacin da zaka baiwa wance kaza, wance ma dole ka bata kaza. Kuma kar ku manta, lokacin da kake kyauta tsakanin ƴaƴanka ba daidai take da rabon gado ba, ballantana a ce lizzakari mislu hazzul unsayni. Wannan rabon gado ai sai bayan ka mutu, amma yanzu kana da rai kyauta ce kake bayarwa, daidai wa daidai kake bayarwa, ko kuma alal akalla a ce kowa daidai bukatarsa, saboda bukatunsu sukan sha bamban daga namiji zuwa mace. A nan gurin kyauta ake magana, amma duk wanda buƙata ta sa aka yi masa wani abu, to kada uwar ɗayan wadda ita ko buƙata bata taso ba ta ce sai an ba ɗanta kuɗi daidai amount ɗin da aka yi wa wani kaza. Alal misali, wata baiwar Allah ta taɓa samu na, ta ce ɗan kishiyar ta baya da lafiya, an biya masa kuɗi an kai shi Ingila, an yi treatment ɗin shi an dawo. Ta ce ni kuma ɗana bai rashin lafiya ba, kaga sai a kwatanta daidai wannan kuɗin tiket ɗin ne kuma a bani. Na ce wannan ya zama zalunci kenan. To kin ga wannan ai kishi ne, wannan ba daidai ba ne, wannan baya cikin abin da za a yi. Tai tai take fahimta, cikin ikon Allah sai Allah ya tuno min da wani abu. Sai na ce ƴaƴanki nawa? Sai ta ce ina da ƴaƴa guda biyu, ai guda biyar kai. Na ce guda biyu maza, ta ce guda biyu maza guda uku mata. Na ce ita kishiyar fa? Ta ce ita ƴaƴanta guda uku ne, duk ko maza ne. Na ce to yanzu ƴaƴanki sun kai shekara nawa da balaga? Sai ta yi haka. Na ce a karki damu, tambaya ce nake miki dan in fahimta. Ta ce ɗayar dai ta gama jami'a bara, ɗaya kuma za ta gama bana, ɗaya kuma tana sakandare yanzu. Na ce kina so ki ce mun guda uku duk sun balaga? Ta ce eh. Na ce madalla, tunda duk sun balaga, duk wata kenan suna buƙatar wata hidima da za a yi musu saboda jinin al'ada, kuɗin auduga ko kuɗin menene ko kuɗin menene. Shi ma wannan kuɗin sai a kwatanta a ba wancan ƴaƴan mazan. Ya ce ai su ba sa yi. Ba uba na musu hidima ba. Sannan za a sai musu hoda, sai a kwatanta kuɗin hodar shi ma a ba ɗa namijin. Za a sai musu man shafa, za su je salon gyaran gashi, shi ma sai a bashi kuɗin wannan gyaran gashin, duk da ba zai gyaran gashin ba. Ba dai mahaifinsa ba ne. Ta ce a to ai waɗanda ai na ce to kuma ke banda abinki wannan mara lafiya ki ce kuma sai an biya ki ke ma. To so yake ai fata nakin ke ma kamar da rashin lafiya a kai shi Jamus ko ta ce ba ta fata. Na ce to a nan gurin dai abin da ake nufi kamar wata kyauta kake son kai, zaka ba ɗanka floti, zaka ba ɗanka mota, zaka ba ɗanka ginannen gida, kuma ba shi kaɗai ba ne ba, to duk sauran fa sai ka ba su. Idan ka ce shi wannan ya isa aure, da haka na yi masa aure, na bashi gida, na bashi mota, sai a ce abin da ya kamata ka yi lokacin da kai mashi aure, ka bashi mota, motar taka ce, yana hawa motar babansa, ya zauna gida, gida naka ne, yana zauna a gidan babansa, wannan shine daidai. Amma in ka mallaka mishi gida, wancan da bai auren ba ma sai ka bashi gida. Dan dalili, idan ka baiwa manyan su kadai, wane ya aure an bashi gida da mota, wane ya aure an bashi gida da mota, sun zama nashi, kaga su manya ne yanzu. Ga wane kuma an haife shi bara, yanzu ko shekara ɗaya bai ruba ba, kaga shi ba a tashin aure balanta na gida da mota. Sai ka kwanta ka mutu, Allah ya karɓi rayuwarka. Waɗancan fa gidajensu da motocinsu duk nasu ne, sannan kuma za su zo tare da waɗannan ƴan ƙananan kuma a ce a raba gado. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga a nan gurin su ne za su kwana a ciki su ƴan ƙananan. Dan wancan ya riga ya samu gida da mota tuntuni, wancan ma gida da mota, wancan ma gida da mota, wannan kuma dan ƙarami ne, dan shekara ɗaya, dan shekara bai ma san me yake ciki ba, kuma a zo a raba daidai wa daida kan abin da su sun riga sun samu na can daban. To kaga a nan sai a samu gaba tsakanin ƴaƴan can ɗakin da ƴaƴan nan ɗakin, sai su ga kamar an fifita, sai su ga to wannan ne ake gudu. Ba a san mutum ya mutu ya bar baya da kura, ya bar ƴaƴansa cikin gaba dan kawai ba mahaifiyarsu ɗaya ba, ko kuma dan bambancin shekaru, wannan babba ne wannan ƙarami. Da haka wajibi ne iyaye su kula da wannan adalci tsakanin ƴaƴa wajibi ne.
Sannan yana daga cikin abin da yake wajibi uba ya kula da shi, kiyaye fitra da Allah ya halicci dan adam akai. Duk dan adam ana haihuwarsa kan tsarki, kamar yadda manzo Allah ya bayyana. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Dukkan da ana haihuwarsa kan tsarki, iyaye ne ke mayar da shi ba yahude, ko su mayar da shi ba nasare, ko su mayar da shi ba majusi. Fitra ɗin nan ta tsarki, yadda mutum zai kiyaye ta, me ya kamata ya kawo gidansa, wanda za a ji, wanda za a gani, wanda za a karanta, wacce tasha suke kallo ta talabijin, me suke saurare, duk wannan dan kiyaye fitrar yaro. Kada ababen da yaran mu za su rinka kallo na tashoshi na talabijin na batsa ya wargaza tarbiyyar su ba tare da mun farga ba. Wajibi ne uba ya kula da wannan. Yayan uwa musulmai, a hakikanin gaskiya ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu irin yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu. Kuma babu yanda za a yi abubuwa su gyaru sai kowa ya ba da haƙƙinsa daidai. Uba ne ya kamata ya fara, tunda uba ake fara samu kafin a samu mai ɗa, to daga baya shi kuma ɗa sai ya biyo baya. Dukkan mutumin da Ubangiji ta'ala ya ba shi ɗa ya kuma kula da haƙƙoƙin ɗan nasa da tarbiyyarsa da iliminsa da karatunsa, to za ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa 'ya'yansa albarka. Dukkan mutumin da ya sakaci wajen tarbiyya, wajen karantarwa, wajen ilmantarwa, to za ka samu cewa zai samu matsala mai yawa a gida. Idan da mutum ya yi sakaci, kuskure ne ya ci gaba da sakacin ba tare da ya yi ƙoƙarin gyara ba, sai ya gyara abin da zai iya gyaruwa da wuri, ya yi maza ya kirawo yaran, ya yi ƙoƙarin farfaɗo da alaƙa tsakanin shi da su. Sannan kuma iyaye da yawa wato sukan nesanta 'ya'yansu nesa da su, nesa ɗin ta yi yawa, ta yadda yaro har ya girma shimfiɗa ba ta haɗa su da mahaifinsa, wai a zauna mahaifinsa ya tambaye shi wani abu. Yarinya har ta girma mahaifinta ba zai taɓa mata magana ba, shi dai in ka ga sun yi magana ta ce ne baba ina kwana, ko ya ce baba ina kwana, daga nan gurin sai faɗa, ina ka je ban ganka ba, me kai, ba rahama, babu jin kai, babu ja a jika. Shi kowa ɗan adam yana buƙatar wanda zai ja shi a jika. Tun yana yaro ƙarami ya saba da kai a haka, ya san kana da wani abu guda biyu, kana da tausayi, kana da jin kai, sannan kuma kana da zafi idan mutum ya yi laifi. Zafin ka sai an yi laifi, in ba a yi laifi ba ana zaman lafiya da kai. Ya gane haka tattare da kai, wannan zai taimaka. Ya gane kana son shi, in ya ce ta gane kana son ta, dan lokacin zai fi bayyana maka cikinsa, za ta fi bayyana maka cikinta. Wani lokacin ka iya masa dabara, ka ɗauke shi ma ku yi tafiya, wanda za ka raka waje kaza, in kana da abin hawa kuna kai ko kuna cikin abin hawa, kana masa tambayoyi, jansa kusa sai ya sa ya bayyana maka abin da ba dan ka jawo shi kusa ba zai faɗa maka ba. Amma da yawa daga cikin iyaye ba su haka. Da yawa daga cikin yara mata sukan lalace saboda sun rasa wannan rahama da jin kai. Uba bai ja ta a jika ba, uwa bata ja ta a jika ba dan tana jin kunya, sai a ƙyale ta da shawarar kawaye. Duk iya mace a ƙasar Hausa galibi takan ɗauka iyaye dai su suka haife ta, amma ƙawa ta fi son ta. Da haka duk matsalolinta za ta faɗa ƙawarta, amma ba za ta faɗa uwa ko uba ba, saboda mu ne ba mu ba su ƙofar su faɗa mana haka ba. Manzo Allah ke tashi da kansa ya taka ya je gidan Fatima, ya zauna akan shimfiɗarta, ya gayar da ita ko ya ji matsalolinta. Wani lokacin ta taso ta zo gida kai tsaye, tana da buƙata za ta je ta shiga wajensa, ya saurare ta, ya ji bukatunta da kaza da kaza. Wannan duk yana da kyau mu yi wannan tsakaninmu da 'ya'yanmu, wato mu yi ƙoƙarin samar da hanyar haɗuwa tsakaninmu da su. Sannan ko da zaka umarce shi da abu lokacin da ya kai shekaru 16, 17, 18, 19, shekarun gigi kenan, gane ke kai dattijo ne baka waye ba, ko alal kalli ka zama irin outdated ɗin nan, shi yanzu shine dan zamani, dan me zaka zo kana masa fada? A zauna lafiya dan zamani, a zauna lafiya manya, ba dai so kake ba amfanin dara kasawa, kai so kake ya gyaru, sai ka kirawo shi, na Allah ina son in shawara da kai, ka san ko yanzu kuna gano abubuwa da wuri haka, wani lokacin daga irin ba dama wai sai na gano abubuwa da wuri. So nake mu tattauna game da kaza, game da kaza da ya shafi gidan nan, ko game da ya shafe ka, ko ya shafi kanwarka, me kake gani? Ya ce ai baba sai abin da ka gani. Ce a'a, ka faɗa da yanzu me kake gani, ko kuma in baka dama ka yi tunani daga nan zuwa gobe. Ka ba shi dama, ko ya masa tunani kake, zai je ya kawo, zai caccakuɗo shi masa da komai da komai. To idan ya kawo, kai kuma sai ka kawo naka, ka yi amfani da shekaru da dattijantaka da ƙwarewa a cikin rayuwa, sai ka sa a haɗa tsakanin wancan nashin fa idan an bi ga rashin amfaninsa, wannan kuma idan an bi kana ganin ga amfaninsa, to sai ya gamsu. Yanzu ka bashi ilimi ne wanda a makaranta ba za a bashi shi ba, kuma yana jin kayan mutum da shi. In an ci sa'a, akan yi sa'a nashin ya zama daidai, sai ka goyi bayansa, ka karfafe shi, ka ce kuma haka za a yi.
Wannan ka ƙara bashi ya ji cewa eh, yanzu ina da amintuwa da mahaifina, ko me zan iya faɗa, kuma zan yi tunani akan wannan, sawa'un a kansa, akan kannansa da suke gidan aure, akan gidan, akan karatunsa, ko menene. Idan kai ta hanyar dabarar nan, sai ka ɗora shi kan abubuwa da dama masu amfani. Amma har kawai so muke yi tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, kamar ana barikin soja, tsakanin babban hafsan soja da kurata, kawai sai da mutum ya umarni a bi. Wannan lokacin yanzu yana da wani irin matsaloli daban wanda yake buƙata a canja dabara. Ko shakka babu, in ma mun iyayenmu sun yi treating ɗinmu a haka a baya, to a yanzu yana da kyau mu kalli da abubuwan, saboda yanzu kuna faɗa ne, kai kana naka ƙoƙarin fa, gidajen talabijin da jaridu da fina-finai da satellite suna so su ƙwace ma 'ya'yanka, kai kana so ka riƙe su, suna nema su ƙwace, shayatinul insu wal jin. Saboda haka dole sai da lallashi, dole kuma sai da ja a jika. Yan uwa musulmi, abin da duk ya kamata in faɗa kusan in ce ya ƙare kakaf. A nan wurin ya kamata in tsaya. Fata na duk abin da na faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin ladani da ku. Abin da kuma na yi kuskure ko tuntuban harshe, fata na Ubangiji ta'ala shi yafe min kuma shi yafe mana kurakuran mu, ya ba mu imani, ya kuma nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Zan dakata a nan wurin dan ansa waɗansu daga cikin tambayoyinku. Na yi matuƙar farin ciki irin haɗuwar nan da aka yi a wannan waje. Ban taɓa tsammanin haka abin zai kasance ba. Farin ciki na zai ƙaru idan kuka tsaya yadda kuke cak har aka kammala tambayoyi. Allah shi ya kawo. Assalamu alaikum.
Ya dinga yi wa iyayensa bayan sun mutu bisa yadda sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar?
Alqur'ani ta yi ishara. Allah ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka riƙa cewa ya Ubangiji, ka ji kan mahaifana biyu irin yadda suka ji kaina ina yaro ƙarami. Addu'ar ba ta takaituwa da lokaci. Duk lokacin da kake sa ran ansa addu'a a cikinsa, to ka sanya mahaifanka. Duk wani hali da kake sa ran ansa addu'a a cikinsa, ka sanya mahaifanka. Lokaci kamar mu ce 1/3 na dare na ƙarshe, wato kamar ƙarfe 4 zuwa lokacin wayewar gari, wannan lokaci ne da ansa addu'a. Hali ko yanayi kamar lokacin da kake cikin sujada, ko kuma yanayin kana da azumi a bakinka, ko kana cikin halin tafiya daga wani gari zuwa wani gari, dukkan ribaci irin waɗannan lokuta wajen yi wa mahaifanka addu'a ta gari. Ba kuma lallai sai sun rasu ba. In suna da rai, kai musu addu'a na Ubangiji ta'ala ya rufa musu asiri, ya kare su daga fitintunu na zamani, ya kuma arzuta su da kyakkyawan cikawa. In sun rasu ko mutum ya roƙa musu gafara, ya yi fatan Allah ya ji kansu. Na.
Malam, wannan tambaya ta gaba tana cewa shin idan mutum yana sallah mahaifiyarsa ta yi kiransa, ya bar sallah ya je kiranta domin nuna tsananin biyayya ga iyaye?
Yana tambaya kan cewa idan mutum yana sallah mahaifinsa ko mahaifiya ta yi kiransa, zai yanke sallar dan ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa? Kila abin da zai kalla ko ya taba ji shine hadisin Jurayj, wanda yake cikin sallah mahaifiyarsa ta kira shi, yace Allahumma ummi wa salati, ya Ubangiji gashi ina sallah ga ko mahaifiyata ta kira ni. Ta kiransa, shi ya tsaya yana tare da me zai yi, ya yanke sallar ya je wurinta ko ya ci gaba da sallarsa? Har ta yi fushi ta yi masa mummunar addu'a, kuma wannan mummunar addu'a ta kama shi. To wannan hadisi na Jurayj abin da ake kira shar'u man qablana, shari'ar waɗansu annabawa kafin mu. Da haka a yanzu idan mahaifiyarka ko mahaifi suka kira ka kana cikin sallah, za ka yi ishara ne ta hanyar yadda za ka gane suna yadda za su gane kana cikin sallah. Ishara ɗin nan kuwa manzon Allah ya ce dukkan wanda wani abu ya bujiro masa yana cikin sallah to sai ya tasbihi, faɗin subhanallah shine abin da ake ishara da shi don nuna ina cikin sallah. Sai fa in sallan nafila ce to ya halatta ka yanke, amma ta farilla kaga girman tana da girma, tunda ta ce farkon abin da za a wa mutum hisabi akai ranar tashin kiyama. Kuma sallah sila ce bainal abdi wa rabbih, haƙƙin Allah din kuma akan da ya fi haƙƙin mahaifa akai. Amma in ta nafila ce to kaga girman ta da nafila ce ba wajibi ba, an sa kiran iyaye kuma wajibi ne. Wallahu a'lam.
Malam, wannan mai tambayar ina ga mace ce, tana cewa bayani akan Malam, an yi bayani akan iyaye da ba sa faɗar sunan 'ya'yansu sai dai su ce kai ko ita, ya wannan?
A wannan al'ada ce ta ƙasar Hausa ko waɗansu yaruka, amma manzon Allah yana kiran sunan 'ya'yansa gaba ɗaya. Wannan dai al'ada ce ta jin kunya haka da sauransu, amma dai ba nassi ne na hadisi ce haka ba.
Game da iyaye wannan, kamar yadda muka karanta cikin hadisin Abu Huraira, ba za mu ambaci sunan iyayenmu ba, amma a ce kuma iyaye ba za su ambaci sunan ɗa ba, wannan ba nasin hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallama ba.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, shin malam, akwai wani mataki da 'ya'ya za su kai na kangarewa su fi ƙarfin iyayensu? Kuma sannan yaro yana abin da yake na rashin tarbiyya, amma cikin wannan abin da yake yakan ba wa iyayensa ci da sha. Yaya hukuncin wannan? Shin a ci abincin da ya kawo?
Farko dai cewa akwai mataki da yaro zai kai na kangarewa, ƙwarai da gaske, gashi nan da yawa. Ai abu ne da yau da gobe take gaskata maka shi, kana gani mutum ya kai ya kangare, ya bijire, ba yadda, an riga an haƙura da shi. Akwai irin wannan da dama ko a cikin biranen mu ko ƙauyukan mu. A da kuma an samu ga Annabi Nuhu alaihi salam tsakanin shi da ɗansa, yayi yayi ya shiga musulunci yaki. Gashi annabin Allah guda, manzo, shine farkon manzanni a ban kasa. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, zo ka hau mu shiga cikin jirgin ruwa mu tsira, kar ka kasance cikin kafirai. Yace sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan je an hau wancan dutsen, ba ruwana da jirgin ruwanku. Yayi iya da shi. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Allah ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Igiyar ruwa ta yi tsiri ta raba tsakanin shi da su, ya daina ganin shi, aka dulme da shi cikin ruwa, aka halakar da shi. Wannan dai ɗana iya bijirewa, ka yi iyakacin naka ƙoƙari, ba ka yi sakaci ba, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma in tun farko kai sakaci, ka kana da laifi kenan. Sannan idan ɗaya kan gare kuma duk da haka sai ya zanto cewa yana kawo wani abu na taimako ga mahaifinsa, baya hana mahaifinsa ya karɓa, amma in yana da hanyar da zai iya rayuwa ba tare da ya karɓi nashi ɗin ba, dan ya nuna masa ba zan karɓa ba sai ranar da ka daina kaza da kaza, to wannan ya fi kyau. Don karɓa ɗin kamar shar'anta masa abin da yake daidai ne kenan. To amma kaga wani mahaifin kila da ƙaramin ƙarfi, ba za ka iya ce masa haka ba. Amma in yana da yadda zai gintse ya jure, to kada ya karɓe shi. Dan wannan ma nau'i ne na tarbiyya kake karɓa din, cewa ai ni kayi kaza kayi kaza ya fi mun farin ciki sama da ka bani dukkan duniyar da abin da ke cikin ta, dan haka ba zan karɓi kaza naka ba. Wani sai haka din ya sa sai ya dawo kan tafarkin shari'a. Na'am, Allah sana sani. Kullum mun karanta wani abu daga cikin ababai da manzo Allah ce ko da mahaifa sun rasu mutum zai iya yi a matsayin biyayya gare su. Kaga daga ciki akwai addu'a, daga ciki akwai sada zumuncin su su iyaye din, kamar girmama wan mahaifi ko kaninsa, girmama yar mahaifiya ko kanwarta, wani mutum wanda dama abokin mahaifi ne ka mutunta shi saboda abokinka. Wato za ku yi mamaki, duba cikin Sahihi Muslim, Abdullahi dan Umar yana tafiya akan hanyar Makka zuwa Madina, sun biyo ta wani ƙauye. Abokin tafiyarsa ya ce sai ga wani balaraban ƙauye da ka ganin shi ka gaba gidaje haka. Ya ce sai na ga Abdullahi dan Umar ya cire rigar shi ya bai wannan mutumin, ya warware rawanin kansa ya ɗaura wannan mutumin. Sai na ce haba Abdullahi dan Umar, wannan mazauna karkara ne, yar kyauta kankanuwa mata wadatar, ba sai ka cire rigar ka bashi ba. Sai ce a'a, wannan mutum da ka gani mahaifinsa abokin Umar ɗan Khattab ne. Kaji ba shine abokin Umar ɗin ba, shi ɗa ne, amma yake mutunta shi. Ce dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin biyayyar da zaka yi wa mahaifi ko da bayan rasuwarsa, sadar da zumuncin da yake sadarwa lokacin da yake da rai, wato girmama abokanansa da sauransu. Da haka girmama abokanan mahaifa na ciki, yi masa addu'a na ciki. Idan mutum na da kuɗi kuma yayi wata sadaka jariya a madadin mahaifinsa, ya gina masallaci da nufin Allah kai ladan ga mahaifinsa, ya gina ɗakin ajin islamiyya da nufin haka, ya haƙa rijiya inda ake wahalar ruwa da nufin haka, Ubangiji subhanahu wataala zai cike wancan gibin da ya sakace lokacin da yake cikin yarinta, su kuma suna da rai a lokacin, insha Allah. To alhamdulillah.